Sun bayyana cewa Koriya ta Arewa ta harba makamai masu linzami aƙalla 10, inda har ɗaya daga cikin makaman ya tsallaka zuwa iyakar ƙasashen biyu ta cikin teku. An rinka jin ƙarar jiniyar da ke kuwa idan ana kai hari ta sama a wani tsibiri wanda ke ƙarƙashin ikon Koriya ta Kudu. Wannan lamari na zuwa ne bayan da Pyongyang ta yi kira ga Koriya ta Kudu da Amurka su dakatar da atisayen da suke na sojin sama. Shugaban Koriya ta Kudu ya yi alkawalin mai da martani cikin gaggawa, inda ya ce irin wannan tsoka da fada a daidai lokacin da ƙasarsa ke zaman makoki sakamakon mutuwar sama da mutum 150 a bikin Halloween ya fito da halin Pyongyang a zahiri. Tsohon Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shaidawa magoya bayansa a birnin Kudus cewa yana dab da samun gagarumin nasara. Bayan kammala jefa ƙuri'a, ra'ayoyin masu zaɓe akasari sun fi karkata ne kan Mr. Netanyahu, inda ake kyauta zaton yana kan gaba a wurin zaɓen. Jam'iyyar Likud, wadda Netanyahu ke cikinta, ta yi.